Mu muna son mu nuna kishinmu ga ƙasa da 'yan ƙasa, saboda mu da kanmu da muke kasuwar canji ba ma jin daɗin yadda dala take hawa kowane yanayi, kowane lokaci. Kawai sai mu ji an ce naira 10 ta hau, naira 20 ta hau. Yawanci muna da matsala. Akwai wato wani platform da aka buɗe da ake kira Binance, 'yan cryptocurrency ne. Yawanci yanzu su ne suke deciding ma farashi. Sai ka zo kwastoman ka ya zo ka faɗa ma farashi daidai da hankali zai ɗauka, sai ya buɗe ma platform ya ce a Binance yanzu ta kai 2,000, a kaza aboki ta kai kaza. Mu kuma mu ne 'yan kasuwar gaske, mu ne 'yan kasuwa wadda za ka zo ka same mu a ofis mu in shekara 100 kai ka je ka dawo za ka same mu a wannan ofis. Ko da mun mutu za ka samu 'ya'yanmu, ƙannenmu, 'yan uwanmu a wannan ofis ɗin dai, sai dai in rushe wajen aka yi.
To yanzu kana nufin su masu crypto su ne ke sa dalar ta tsada ba ƙarancin ta ba ne?
Eh, akwai ƙaranci, amma kashi 70% 'yan crypto su suke deciding ma kasuwar dala yanzu nawa za a saya ko nawa za a sayar, ba ainihin 'yan kasuwa ba. To a nan dai Abuja da Kano da Kaduna da yake muna da kyakkyawar fahimta da su, duk lokacin da za mu yanke wani hukunci ma kasuwancinmu mukan tuntuɓi junanmu mu yi shawarwari mu ga me ya fi dacewa. Kamar kaga jiya da yau duk mun faɗa Kano da Kaduna da nan Abuja, mu fa 'yan kasuwar gaske ta 'yan canji ba kasuwar masu lasisi ba takarda. Duk da mu ma dai muna da lasisin, muna da takardar, amma duk wanda yake wannan harka ta canji ya san me nake nufi. A dukka mun yi deciding mu rufe kasuwa domin mu ga ta yaya za mu shawo kan wannan wahalhalu na hauhawar farashi ta dala. Kuma alhamdulillah cikin Allah cikin yardarsa, lokacin da muka yi ƙoƙarin rufe kasuwa jiya da yau ɗin nan, ko ka hau crypto yanzu Binance za ga shi ma ya ɗan sauke farashinsa ba kamar yadda ya kai ta wajen naira 1,900 ba. Mu ba ma goyon bayan kame, amma muna goyon bayan gwamnati. Muna goyon bayan gwamnati da ta zo ta tsantsame. Dole za ka samu bara gurbi a cikinmu. Dole ne za ka samu bara gurbi a cikinmu. A cikinmu akwai 'yan kasuwar gaske, akwai 'yan kasuwar gangan. Da ta zo ta yi kame, a lokacin da take kamanta duk wadda ta samu yana da ID card sukan sauke shi. Duk wadda ta samu a ofis ɗinsa yake ba sa kama shi. Kai har wanda suke waje in suka same su a zaune a guri ɗaya a nitse ba ruwansu da su. Wadda suka yi kasan za ka samu 'yan baragada kamar harkar 'yan siyasa, tunda kasuwa ce buɗaɗɗiya za a gansu a kan titi suna ihu. To irin wa'annan suka kakkama, wasunsu kuma tsautsayi, tunda ka san idan aka zo kame irin wannan tsautsayi yakan sa a kama da wani wadda bai ji ba bai gani ba.
Amma wannan ya sa yanzu farashin dala ya fara sauka a Najeriya?
Ai farashin ma mu dai a nan Abuja da Kano da Kaduna, ban sani ba a Lagos, duk da na san wasu takwarorinmu na Lagos su ma sun haƙura sun daina fitowa, ba wani wanda zai ce ma lalle lalle ga ma zahirin farashi. Muna jira dai mu ga me gwamnati take so, kuma muna shirye da mu bata goyon baya 100%.
Amma me kuke son gwamnati ta yi muku don a daidaita al'amarin?
Ta kusanto da mu kusa da ita. Idan za ta shigo, idan tana da wasu buƙatuwa na cewa ga tsare-tsare da take so ta ɓangaren hada-hadar kuɗaɗen waje, ta gayyace mu. Mu ne 'yan kasuwa na gaske masu jarin kasuwanci, ba 'yan canjin takarda ba. 'Yan canjin takarda a tun a kullum ina faɗa, dukkanmu muna da lasisi. Za mu iya fakewa da wannan lasisin, amma mu faɗa wa kanmu gaskiya. Akwai masu lasisi 'yan canji, akwai masu lasisi kwata-kwata ma ba 'yan canji ba ne, kuma yawanci su suke jagoranci a cikin harkar kasuwancin. Tun da gwamnati ma ta daina harkar bidin, za ga su wannan masu lasisi ba 'yan canjin ba kwata-kwata ma ba su ba labarinsu. Sai dai yawace yawacen a tafi majalisa neman alfarma a dawo bidin, ko a tafi CBN neman alfarma a dawo bidin. Mu muna kallon su. Ƙungiya ce kawai daman suka yi ta masu lasisi. Ƙungiya ko wadda ya ga dama ya shiga, wadda ya ga dama ya fita. Wadda wasu ma in sun ga dama su buɗe nasu ƙungiyar, su je CBN su yi rijista, su je wajen National Assembly su faɗa musu matsayinsu da kuma ƙudurinsu da kuma ƙoƙarin taimakon gwamnati da suke so su yi. Kuma gwamnati in ta gamsu za ta karɓe su.
Wannan shine kawai abin da nake so mutane su fahimta, cewa akwai 'yan canji na gaske wanda su ba su da tunanin yadda za a yi a durƙusar da ƙasa. Akwai kuma 'yan canji masu canjin takarda ba masu lasisi ba.